Tashar Kundin Shahara.
Wannan fahimta akan ta Imamu Malik rahimahullahu ta'ala yake cewa yana halatta, ana iya yi. Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala ya tafi akan wannan fahimta. Sannan Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi ya tafi akan fahimtar ana iya sallatanta. A baya baya irin Sheikhul Islam, ko nan baya baya sosai irin su Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alaihi, su Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi, duka sun tafi akan halascin ana sallatan sallan idi in ta kubuce wa mutum. In muka duba Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni na Ibnu Uthaymin rahmatullahi alaihi, mujalladi na 5, namba na 156, ya tafi akan fahimtar ana iya yin ta. So da haka ga duk wanda ya zama ta kubuce masa a garin, ko kuma yanayi bai ba su ikon su fito su taru su yi sallah ba bisa ga dokokin da aka ba su ko kuma shawarwarin da aka ba su, a sunna ya halatta ka tara iyalanka a gida ku sallaci idi. Babu khutuba, kawai za ka wuce gaba kamar yadda aka saba, ka yi kabbarori guda bakwai: Allahu akbar na ɗaya, Allahu akbar na biyu, na uku. A raka'ar farko ka yi guda bakwai, sai ka kawo Fatiha, sai ka ɗora sura. Idan ka karanta Suratul A'ala, Sabbih isma rabbikal a'ala, yayi kyau. A raka'a ta biyu kai kabbarori guda biyar: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ka kawo Fatiha. Bayan ka yi Fatiha, sai ka ɗora sura, duk abin da ya sawaka na Ƙur'ani. In kuma ka iya Suratul Ghashiya ka karanta ta, wannan ma yayi kyau. In mutum yayi wannan, sai ya sallame wa iyalansa, shikenan, taqabbalallahu minna wa minkum. Sahabi Anas bin Malik radiyallahu anhu yana aikata wannan, ko ba a samu wani dalili da ya fi wannan ƙarfi da ya kore a aikata ba. So aikin sahabi yana zama hujja matuƙar ba a samu aikin ya ci karo da abin da Ƙur'ani ya karantar ko hadisi ingantacce na fiyayyen halitta ya karantar ba. Don haka a nan wurin ba a samu wata hujja da tafi wannan ƙarfi da ke karo da wannan ba. Don haka idan mutum ya sallaci idi a gidansa tare da iyalansa, insha Allahu ta'ala wannan yayi. Sai dai kamar yadda na faɗa, ba a yin khutba, kawai sallah din ake raka'a guda biyu. Waɗanda suka samu kansu a halin jarrabawa na wannan, to mutum ya tara iyalansa ya musu nafila raka'a biyun nan, ko kuma sallan idi raka'a biyu gwargwadon fahimtar wajibci ko abin da ya kama da haka, da kabbara bakwai a raka'ar farko da kabbara biyar a raka'a ta biyu. Wannan lokaci ne da yawa suke koyon ibada. Wani bai taɓa limancin tarawihi ba, amma yanzu yayi a gidansa wa iyalansa. So kaga jarrabawa ce ta zo, amma tana kuma karantar da mu mu koyi ibada da jagoran tan iyalanmu. So da haka kowa sai ya shirya, in ya samu kansa a wurin da akwai amincin da za a fita da kuma lafiyar da za a fita a yi idi, fa ni'ima. Idan haka bai samu ba da a yi asara, to kuma sai a zauna a gida a yi wa iyalai limanci. Insha Allahu ta'ala Allah zai ba da ladan da ake nema. Wallahu ta'ala a'lam.